خل القرآن يسدده، خلق القرآن ويرشده، يسعى في العلم ويؤثره ويثابر فيه ويسنده، أولى حق لا يغفله حق المولى فيوحده، ينقاد لشرعة خالقه ليس الشهوات تقيده، إن سمع أو رأى كثر أضحى لله تعبده.
Sannan mun shiga cikin aya ta 33, lokaci ya cin mana ba mu ƙarasa ko kuma shi ma cikin tafsirin ba yadda ya kamata ko? To, bismillah masha.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. قال يا آدم أنبئهم بأسمائهم، فلما أنبأهم بأسمائهم قال ألم أقل لكم إني أعلم غيب السماوات والأرض.
A'a. Qalu subhanaka zan tashi. Qalu subhanaka.
قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم.
Na'am. A bayan wancan aya da muka karanta ta baya, wa allama adama al-asma'a kullaha summa aradahum 'ala al-mala'ikati faqala anbi'uni bi asma'i ha'ula'i in kuntum sadiqin. Bayan Allah ta'ala ya ƙalubalance su akan su faɗi sunayen waɗannan abubuwa, sai zanto sanin sunayen abubuwa ɗin ba za su iya ba. Sai suka ce ƙalu subhanaka, tsarki ya tabbata gare ka, la ilma lana, babu ilimi gare mu, illa ma allamtana, sai abin da ka sanar da mu, innaka antal alimul Hakim. Lalle kai Allah kai mai ilimi ne kuma kai mai hikima ne. Muke bayani cewa qalu subhanaka ai ma'ana tanzihan lak, ya Allah muna tsarkake ka, amma la yaliqu bi jalali, ga duk abin da bai dace ga ainihin wayarka ba. Fa anta ya rabbana, kai ya Ubangijinmu, lam taf'al haza, baka halicci annabi Adam din ba, mana baka saukar da shi zanto khalifa a bayan ƙasa ba, illa li hikmatin baligha, sai don wata hikima mai kyau matuƙa ya Allah. Haka suka nuna Allah. An bayyana wannan ko? Suka nuna cewa lallai tsarki ya tafi ga Allah, mun tsarkake ka ya Allah ga duk abin da bai dace da wayarka ba. Lalle kai ya Ubangijinmu, wannan khalifa da kake so ka sanya a bayan ƙasa, baka aikata hakan nan ba, baka yi nufin hakan nan ba, sai don wata hikima mai kaiwa matuƙa ya Allah. Suka ce la ilma lana, ya Allah ba mu da ilimi akan sunayen waɗannan abubuwa, ba ma da ilimi akan kowane irin abu, illa ma allamtana, sai fa abin da ka sanar da mu ya Allah. Abin da ka sanar da mu ya Allah shi muke sani. To wannan i'tiraf min mala'ika, wannan furci ne, ikirari ne, miƙa wuya ne ga an mala'iku, annahum, cewa su laisu ya'lamuna illa ma allamahumullah, ba abin da suka sani sai abin da Allah ta'ala ya sanar da su. Haza ma annahum mala'ikatul muqarrabun, duk da cewa kuma su mala'iku ne makusanta zuwa ga Allah, amma kuma duk da haka ba wani abin da suka sani sai abin da Allah ta'ala ya sanar da su. Haka wannan dai ƙara jaddadawa ne, ƙara ƙarfafawa ne cewa can da muka yi magana cewa al-mu'allam man allamahullah, wanda ya san wani abu shine wanda Allah ta'ala ya sanar da shi. Muna nuni cewa duk abin da ka sani Allah ya sanar da ke, sai dai ka riko da sababi.
Wajen zuwa makaranta da yawan muraja'a, sai Allah ta'ala ya sanar da kai abin da baka sani ba. Da haka da babu buƙatan ka nuna fankama ko jiji da kai ko nuna isa ko nuna cewa ka fi kowa daraja, ko kuma Allah ta'ala baka ilimi kana wulaƙanta waɗanda suke ba su kai ilimi kamar naka ba. Kaka yi hakan. Dan duk lokacin da Allah ta'ala ya sanar da kai wani abu, kamata yi ka dinga nuna tawadu a kan shi, ka nuna tawadu a kan shi. Kaga nan mala'iku duk da suke makusanta ne zuwa ga ainihin Allah, amma kuma duk da hakan nan akwai abubuwa da yawa da ba sani da haka ba su sanin wani abu sai abin da Allah ya sanar da su. Kai ma duk abin da ka sani ka sa a cikin zuciyarka Allah ne ya sanar da kai. Zuwa makarantanka, nazarin da kake yi, wannan asbabu ne shi. Da yawa suna zuwa makaranta ba su gane karatun ba, da yawa suna nazarin ko ba su gane karatun ba. Haka shi kenan kai inda Allah ta'ala ya sanya kana zuwa makaranta kana nazarin ka gane karatu din, da haka ba yin kanka ba ne, sanar da ke Allah ta'ala yi. An bayyana wannan ko? Ko shi ma annabi Adam makaranta a baya alayhi salatu wasalam, Allah ne ya sanar da shi wa'annan abubuwa. Wa allama adama al asma'a kullaha, Allah ta'ala sanar da shi wannan abu. Sai ne muka kawo wannan ƙa'ida cewa al-mu'allam man allamahu Allah, wanda Allah ya sanar da shi ne ke sanin abu. To a nan wajen za mu fahimtar cewa min al-wajib, abu ne wajibi alaman su ila ga duk mutumin da aka tambaye shi an shay'in akan wani abu, la ya'lamu, bai san shi ba, an yakila al-ilma ila Allah, ya jingina ilimin sanin abun zuwa ga Allah, wa yamsika an alqawl bi ghairi ilmi, ya kame kada ya magana ba tare da ilimi ba. Aga su mala'iku ana an tambaye su menene sunan wa'annan abubuwa din, da ya ce an bi uni bi asma'i haula, ku gaya mun, ku bani labarin sunayen wa'annan abubuwa din in kuntum sadiqin. Suka ce la ilma lana illa ma 'allamtana, ba mu da ilimi ya Allah sai abin da ka sanar da mu. Ma'anar shi dai Allahu a'lam, ma'anar magana kenan. Ka kenan ashe kenan wajibi ne duk mutumin da bai san abu ba aka tambaye shi ya jingina ilimin sanin abin zuwa ga Allah, sai ce Allahu a'lam ko Allahu a'lam. Ko kuma abin da yake babi na ibada sai ce Allahu wa rasuluhu a'lam. A babi kuma na kaddara sai ce Allahu a'lam. Dan babin kaddara shi ma Allah ta'ala bai san, manzo Allah bai san abin da Allah ya kaddara a ku daga cikin ba. Amma babi na ibada Allah da manzo su fi kowa sanin abubuwa na ibada. Dan manzo Allah kawo wahayin abun kuma shi ya sanar da mu shi ko babin ibada kenan. An bayyana wannan ko? To nan kuma shi ƙara cewa har ila yau dan yana ƙara mana nuni akan cewa duk abin da baka sani ba kaka bibiye shi, kace baka sani ba kawai. Wala taqfu ma laysa laka bi ilm, inna as-sam'a wal basara wal fu'ada kullu ulaika kana an mas'ula. Kada ka bibi abin da baka da ilimi akan shi, kada ka furta baki kai magana akan abin da baka da ilimi akan shi, kada ka ba da amsa akan abin da baka da ilimi akan shi. Inna as-sam'a, lalle jinka, wal basara da gani, wal fu'ad da zuciya, duk waɗannan abin tambaya ne a wajen Allah ranar tashi alkiyama. Allah ta'ala zai tambaya akan su. Abin da ka furta a bakinka Allah zai tambaya, abin da ka yi da kunnanka Allah zai tambaya, abin da ka da idanuwanka Allah ta'ala zai tambaya, sannan abin da ka ƙunshi a cikin zuciyar kai azamu akan shi, shi ma Allah ta'ala zai tambaya. An bincin wannan ko? Rashin wannan aya As-Suyuti rahmatullahi alaihi yake cewa alwajib ala man allamahu Allah aljawab, kai aljawab ala man allamahu Allah fardu. Ba da amsa in an wa mutum tambaya ga wanda Allah ta'ala ya sanar da shi wannan tambaya din, to ba da amsa akan ta wajibi, kada ya ɓoye, ya ba da amsa akan abu. Sai dai wala Allah kana iya ɓoye ilimi in ka ga ba da amsa akan abun zai kawo barna mai kuma maslaha. Shi ne ke tamanul ilmi lil maslaha, ɓoye ilimi don wata maslaha. An tambaye ka abin, in ka ba da amsa akan abin a wannan lokaci me kawai kawo gyara zai kawo barna, sai ka ɓoye, kar ka ba da amsa, kar ka ba da amsa. Amma in babu wata maslaha, in an tambaye ka wajibi ne ka faɗa wannan amsa ɗin. An bayyana wannan ko? Saboda aya ta gaba da wannan mala'iku da Allah ta'ala ya ce musu Anbi'uni bi asma'i ha'ula'i in kuntum sadiqin. Qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antas samiul alim, innaka antal alimul hakim. Sai Allah ta'ala ya ce wa annabi Adam, anbi'uhum bi asma'ihim, ba su labarin sunayensu. Kaga an tambayi annabi Adam ko kuma ya sani, dan a can bayan Allah ta'ala ce wa allama Adama al asma'a kullaha, ya sani kin, amma ba ce ya faɗa ba, mala'iku su faɗa ba sani. Shi ko da sani, Allah ya ce ba su labari, ga mun sunayen. Kaga a nan wajibi ne annabi Adam ya faɗi sunayen. So da yana da ilimi akan abun, ya san abun, sai ya faɗa duka ake. Da haka Imamu su yake cewa wajibi ne ba da amsa ga duk mutumin da aka tambaye shi abu ya san amsan tambayar, wajibin shi ne, farilla ne gare shi ya ba da amsa akan wannan abu. Kuma yadda Allah ta'ala ta annabi Adam, anbi'uhum bi asma'i, kuma annabi Adam sai ya gaya musu sunayensu. Falamma anba'ahum bi asma'ihim ko ala alam aqul lakum inni a'lamu ghaiba samawati wal ard. Lokacin da ba su labarin sunaye din, sai Allah ya ce mala'iku, ashe ban ce muku ni na san abin da yake ɓoye a cikin sammai da ƙasai ba, kuma na san abin da ka ɓoye, abin da ka bayyana da shi. Huta kamar da ke yin shiru alaman la ya'lam, ga mutumin da an tambaye shi abu bai da ilimi akan abu, an tambaye ka tambaye akan abu baka san amsar ba, to kai ma wajibinka fardun ne, wajibi ne gare ka ka ce baka sani ba, ka ce Allahu alam ko Allahu rasulu alam, kamar yadda ainihin waɗannan mala'iku suka ce la ilma lana illa ma 'allamtana. An bin jannan ko hagan nan gaban nan sun karantar da mu abubuwa guda biyu. Mutumin da ke an tambaye shi yana da ilimi akan abu, kada ya ɓoye ilimin. In ya ɓoye, Allah ta'ala sai ya tambaye shi. Daga in an tambaye ka abu kuma ba da amsa akwai maslaha, ba da amsan ba za ta jawo wata barna ba, wajibinka ne ka ba da amsa akan abu. Kamar yadda yake in an tambaye ka abu baka san amsar ba, wajibinka ne ka kama bakin kai shiru, ka ce Allah kaɗai san wannan amsa, ko ka ce ban sani ba. Ka faɗi wannan wajibi ne akan ka. Duk kuma muka kawo bangarori guda biyu, wancan nan annabi Adam fa anbihum bi asma'ihim, wannan kuma la ilma lana illa ma 'allamtana. An bayyana wannan ko? To ƙari akan wannan, wasu asarai da aka samu daga wajen magabatanmu akan cewa in an tambaye su ba sani ba, suna ta ba sani. Wannan kuma abin kunya ba ne, wannan cikin ilimin ka ne wannan abu. Kamar yadda yake Imam Muslim ya fitar da asari daga Abu Aqil Yahya bin Mutawakkil sahibi Buhayyata. Buhayya nan kuma ita hiya maulatu Abi Bakr, ita baiwa ce ta ani Abubakar radiyallahu anhu. Tana ruwaito hadisi daga Aisha radiyallahu anha, sannan kuma Abu Aqil yana ruwaita daga wani, ma'ana ita ɗaliba ta ani Aisha radiyallahu anha. Sannan kuma shi wannan Abu Aqil din ɗalibi ne na wannan baiwa din. Ita Buhayya baiwa ce ta Abubakar yan tata. An bayyana wannan ko? Sai shi wannan Abu Aqil yake cewa kuntu jalisan, na kasance ina zaune inda Al-Qasim bin Ubaidillah, wajen Qasim dan Ubaidillah, wa Yahya bin Sa'id, da kuma Yahya dan Sa'idu. Fa qala Yahya lil Qasim, sai shi Yahya ya ce wa Qasim din, ya Aba Muhammad, alkunya shi kenan, ya kai baban Muhammad, innahu qabihun ala misliki, abu ne mai muni ga irinka, azimun kuma muni ma mai girman gaske, an yus'ala an shay'in, a tambaye shi wani abu min amri hadha din, daga al'amarin wannan addini din, fala yujadu indaka minhu ilmun wala farj, ba a sami ilimi a wajenka ba, ba a samu mafita ba a cikin wannan al'amarin da aka tambaye ka. Aw ilmun wala makhraj, ba mu sami ilimi a wajenka ba, ba mu samu fita a wajenka ba. Mun tambaye ka abu, kuma muka tambaya mu ka ce baka sani ba, ka ce baka sani ba, ka ce baka sani ba. Wannan abu ne muni mai girman gaske a mutum irinka, a tambaye ka wani abu a cikin al'amarin addinin nan, sannan ka ce baka sani ba.
Faqala lahu al-Qasim, sai Qasim yake ce mishi, wa amma zalik, me yasa kace abu ne mai muni a wajena in an tambaye ni in ce ban sani ba? Qala, sai ce, li annaka ibn imamayil huda, domin kai ɗa ne na jagororin shiriya guda biyu. An bincin nan ko? Kai Ibnu Abubakar Umar, kai dan Abubakar ne radiyallahu anhu, farkon khalifan manzan Allah. Sannan kuma kai ɗan na ainihin Umar radiyallahu anhu, khalifan manzan Allah na biyu. Ya za a zo a tambaye ka matsala ta addini ka ce baka sani ba? An bincin nan ko? To shi wannan Qasim din cikakken sunan shine Al-Qasim bin Ubaidillah bin Abdullahi bin Umar bin Khattab. Aga Umar dan Khattab kakan shi. Sannan kuma mahaifiyar Qasim din ita ce Ummu Abdullahi bint Al-Qasim bin Muhammad bin Abubakar Siddiq radiyallahu anhu. Kaga shi ɗa ne shi na imamai guda biyu, kuma dukkan su na shari'a, dukkan su aka. Haka kenan Abubakar shine kakan Qasim din ta ɓangaren ainihin shi, jaddu al'ala min qibal ummi. Shi kuma Umar kakan Qasim ne ta ɓangaren mahaifin shi. Sannan Abdullahi bin Umar kuma shine asalin kakan shi. Haka lalle kam sai dai shi ɗa ne waɗanda mutanen nan guda biyu. To kamata a ce duk tambayin da aka tambaye shi ce ya sani, ya ba da amsa aka. Dan me yasa za a tambaye shi bai sani ba? Wannan abu ne mai muni kuma mai girman gaske irin ka a tambaya ka ce baka sani ba. Da ya gaya mashi haka nan, abin da yasa na ce abu ne mai muni irin ka a tambaye shi ce bai sani ba, dan kai ɗa ne na Abubakar, ɗa ne kuma na Umar. To ya ƙula Qasim, sai Qasim yake ce mishi, aqbahu min dhalika inda man aqala anillah. Mafi muni daga wannan ga mutumin da ya san Allah shine an aqula bi ghairi ilmi, in ba da fatawa babu ilimi, yafi wanda yafi wancan muni din. In wancan abu ne mai muni, ni ɗa ne na Abubakar da Umar, an tambaye na ce ban sani ba, to wanda yafi muni ga mutumin fa da ya san Allah shine in ba da fatawa akan addinin Allah ban san amsa akai ba, ba da amsa akai, yafi wannan, yafi wancan muni. Gara a ce dan Abubakar da Umar an tambaye shi bai san abu ba, da a ce dan Abubakar da Umar ya ba da fatawa ba tare da an ilimi ba. Aw akhuz an gari sika, ko kuma amshi fatawa a wajen mutumin da ke ba amintaccen mutum ba, ya fi mummuni wannan abu. Fasakata, mutumin su yi shiru, fama ajabahu, bai ƙara ba anin ƙasin amsa ba. Kaga wannan yana karantar da mu wani abu mai daraja, wani abu mai muhimmanci a cikin addini. Yanda magabatanmu suke ba sa buƙatan su furta wani abu a cikin addinin Allah ba tare da ilimi. Ko da duniya za ta kalle su jahilai ne su, ko da duniya za ta kalle su ba su da ilimi, gar su shi jin magana da ya faɗa, wa aqbahu min dalika inda man aqala anillah, mutumin da ya san waye Allah, an aqula bi ghairi ilmi, in ba da fatawa ba ilimi, ya wancan mu. Gara a tambaye ni a ce ban sani ba, da a tambaye ni in ba da ansa babu ilimi. Da haka wannan ya fi wancan mu ni a wajena. Aka yi gaya mashi. Duk dai aka magana la ilma lana illa ma 'allamtana. Ya Ubangiji, ba mu da ilimi sai abin da ka sanar da mu ya Allah. Aga shi ma nan kasu din abubuwan da aka tambaye shi Allah bai sanar da shi ilimin su ba. Da haka ya ce bai sani ba. Sai shi wani ke gani ai abin zargi ne a wajen shi. Ya zai ce bai sani ba. To haka nan ma Waki' ya ruwaito daga ainihin Abu Mash'ar an Muhammad bin Ka'ab al-Qurazi, yana cewa sa'ala rajulun aliyan an mas'alatin, wani mutum ya tambaye Sayyidina Ali radiyallahu anhu game da wata tambaya. Fa qala fiya, sai na Ali ya ba da amsa a cikin ta. Fa qala rajul, sai mutum ya ce, laysa kazalika ya amirul mu'minin, ba haka amsan take ba ya kai sarki mu'mini, walakin kaza wa kaza, ga yanda amsan nan take. Fa qala Ali, sai Ali ya ce mishi, asabta, wallahi ka dace, wa akhta'tu, na yi kuskure. Wa fawqa kulli zi ilmin alim, sama da kowane mai ilimi akwai wanda bai sani abu.
Kaga an wajen yana ma daga cikin cewa baka sani din ba, ila ka ba da amsan, ka ɗauka haka amsan take a iya ijtihadinka, sai aka gaya maka ba haka amsan take ba, ka gano cewa ba haka, ka ce eh, bari ka gyara. Shi ma wannan yana cikin la ilma lana illa ma 'allamtana. Ijtihadin da kai shi akan ijtihadi, ba ya kai ganganci ba ne, ba ya ka ba da amsa akan rashin ilimi ne. Sai na Aliyu ba ya ba da amsa akan rashin ilimi ba ne, ijtihadi. Sai shi kuma wannan ya kawo shi nasi da dalili, sai ce wallahi ka dace, na yi kuskure. Fauqa kulli zai ilmin alim, duk wani ma'aboci ilimi akwai inda kuma zaka tar da shi ya samu tasgaro. Nan ba yana nufin mutumin ya fi Sayyidina Ali ilimi ba ne, a'a, za a yi samun mutumin da ke ɗalibin kai wani sashi na wani ɓangare ya fi ka sanin abu, za a yi samun hakan, amma kuma bai a jimlance ka fi shi karatu, amma a wannan matsala din zai fi ka sanin matsala din, ila ya tsaya akan ta ya dandake ta yadda ya kamata, kai ba ka kamata wannan dandaka din ba. Ana samun hakan. An bin wannan ku, amma a dunkule ka fi shi karatu, amma a wannan sashi kuma akwai abin da sai kai baka sani ba. Laka sai yake ce mashi wa fawqa kulli zai ilmin alim, sama da duk wani ma'abocin ilimi shi ma akwai wani ilimi. Nan fuska biyu, ko dai a samu wanda ya fika ilimi a dunkulen ta kowace fuska ya fika karatu, ko kuma ya zanto ta wani ɓangare ya fika karatu amma a dunkule ka fi shi karatu. Shi ne fawqa kulli zai ilmin alim. An bincin nan ko? Abu Muhammad Qasim bin Asbak ya ambata yana cewa lamma rahiltu ila al-mashriq, lokacin da na daura siddina, na hau abin hawa na, na yi tafiya zuwa ga al-mashriq, nazaltu Qairawana, na sauka a garin Qairawana, fa akhastu ala Abubakar bin Hammad hadisa Musaddad, sai na amshi hadisin Musaddad daga wajen Bakar bin Hammad. Bayan na shi wannan hadisi din, sun marahiltu, sannan na hau abin hawa na ila Baghdad, zuwa garin Baghdad. Walaqitun nas, na riski malamai a can. Falamman sarabtu, lokacin da na baro garin Baghdad, uttu ilaihi, sai na koma wajen Bakar bin Hammad a can garin Mashin, litamami hadis Musaddad, dan ya cika min wannan hadisi na al-Musaddad din. Fa qara'atu alaihi fi yawman, sai na karanta mishi hadisin manzo sallallahu alaihi wa alihi wata rana, annahu qadima alaihi qaum Mudar, cewa wasu mutane daga cikin kabilar Mudar sun taho wajen manzo sallallahu alaihi wasallam min mushtabi annimar, suna yafe da mayafinsu, mushtabi annimar. Faqala, sai shi Bakar bin Hammad ya ce innama huwa mushtabi athimar, me yakon nimar sai simar. Faqul, sun ce innama huwa mushtabi annimar, yanda hadisin yake shi mushtabi annimar ne ba thimar ba. Haka za qara'atu ala kulli man qara'atu alai, haka na karanta shi, haka aka koya mu akan duk malaman da na yi karatu a wajen su, haka suka koya mu annimar ne ba asimar ba. Shi da malamin shi kenan ko suke tattaunawa. An bin nan sai ce bil Andalus, a can garin Andalus, wal Iraq da ma Iraq, haka da suka koya malamai na. Fa qala li, sai ce mu bi dukhulikal Iraq tu'ariduna, dan ka shiga garin Iraki shi sa ka zo kake jayayya da mu, wa tafkharu alaina, kuma kake mana alfakhari. Sun maƙala ne, sai malamin na Bakar bin Hammad sai ya ce mu kumbina, tashi, ila zalika shek, mu jojon wancan malamin, kana fil masjid, na masallaci, fa inna lahu misli hadha ilman, yana da ilimi a irin waɗannan abubuwa din, yana da ilimi akan wannan. Fa qumna, sai muka tashi ilai, fa sa'alnahu an zalika, muka tambaye shi ya hadisin yake, mushtabin nimar ne ko mushtabin thimar ne? Fa qala, sai ce innama huwa mushtabin nimar kama qultu, mun na karanta. Fa qala Bakar bin Hamad, sai malami na Bakar bin Hamad yake cewa wa akhadha bi anfi, ya kama hancin shi yana cewa ragima anfi lil haq, ragima anfi lil haq, lalle hanci na ya turmuza zuwa gaskiya, lalle hanci na ya turmuza zuwa gaskiya. Wansar fa mana shi ma ya amshi wancan gyara, ya amsa, mana ya turmuza hancin shi zuwa ga wannan gaskiya, na amsa gaskiyar nan, lalle mushtabin nimar ne ba simar ba, ci ya amsa duka ke. Kuma jibi irin ladabi tsakanin shi da malamin shi, akwai magana ta ladabi, ba wani cin mutunci ko na abu.
Malamin ma yake gaya shi magana mai zafi, amma yake bi hankali shi. Bidkhulikal Iraq tu'ariduna wa tafkharu alaina, dan ka je Iraki ka zo ki mana alfahari, yake kuma jayayya da mu. Yace mishi kuma hakan. Sai malami ya ce umbina, tashi mu je wajen wancan malamin cikin masallaci. Sai tashi suka je wajen malamin, yana da ilimi akan wannan fanni na yin wasali na tashifi da an taharif, ya sani shi. Sai suka je. Ka san wancan lokacin su rubutun da ake ba dugu ba wasali ba, ba dugu ba wasali. Da aka samu tashifi da mutaharifi. Kai za ka saka ka dugu ɗin kuma kai wasali, ba dugu ba wasali, sai dai kai kawai na wajen harfa ɗin kawai haka suke su, haka nan suke. Da aka ji malamin sai ya ce eh a'a, mushtabin nimar ne. Sai ya kama hanci shi ya riƙe, ya ce ragima an filil haq, ragima an filil haq, lalle hanci na ya tarmuza zuwa gaskiya, mana ya amshi gaskiya, ya gyara, mana ɗalibin ya fi shi gaskiya ke. An bin jannan ku, ɗalibin ya fi shi gaskiya sai amsa. A ga shi ma dai anan la ilma lana illa ma allamtana wa fawqa kulli zi ilmin alim, duk za a samu wannan duka ake. An bin jannan ko. To haka nan ma an rawaito an ce a tarajulin min al-Andalus, wani mutum ya zo daga garin Andalus ila Imam Malik, zuwa ga an Imam Malik rahimahullahu ta'ala, wa sa'alahu an isnatayn wa arba'in mas'ala, ya tambayi Imam Malik tambayoyi guda 42. Fa ajaba an isnatayn, Imam Malik ya bashi amsan biyu, ce biyu ne sani, sauran 40 din ban san su ba. Wa qala fil arba'ina, sai ya faɗi a cikin tambayoyin nan guda 40, la adri, ban sani biyu na san amsan wa'annan 40 ban san amsan su ba. Fa ta'ajjaba ar-rajul, mutumin sai mamaki. Sun maƙala, sannan sai ya ce anta Malik wala tadri, kai ne fa Malik ba da duk duniya suka sunanka, daga cikin an da nake ata Malik Malik, na taso in zo wajen ka dai maka tambayoyin nan daga kai, baka ce baka sani ba. Ala na'am, yace ni ne Malik, kuma wallahi ban sani. Wa akhbir man wara'aka, ka je ka ba da labarin duk wanda ka samu anna malikan la yadri, ka ce musu Malika mai tambayoyi guda 40, biyu ya sani bai san 40 din. Zai ga duniya haka ne, ka samu Malika mai tambaya 42, biyu ya sani bai san 40 din ba. Haka duk wannan tawazu nasu da suke da shi, da haka sai Allah ya tara musu ɗin yawan gaske, kuma ga ikhlasi da suke da shi, tsarkin zuciya, Allah ya kai su irin wannan matsayin duka ake. Irin wannan abubuwa suna da yawa daga wajen magabatan mu duka. Wannan ne an kawo su misali kawai. Duk dai ƙarshen wancan la ilma lana illa ma 'allamtana, ba mu da ilimi sai abin da ka sanar da mu. Ka sani cewa duk wani abu na ilimi Allah ya sanar da mutum. Daka babu laifi dan baka sani ba, ka ce baka sani, babu laifi akan shi. Allah ne bai sanar da kai ba, mai sanarwa bai sanar da kai shi. Haka ba laifin ka ba ne misali. Shi wancan da ya sani, shi ma ba shi ya sani ba, Allah ya sanar da shi. Yanda ya riko da asbab, kai ma ka riko da asbab. Allah ya ga dama ya bashi, ya hana ka. Amin wannan ko? Kenan ka sani ba misali kenan ke. Sai suka ce innaka antal alimu alhakim. Lalle kai Allah, kai ne masani kuma kai ne mai hikima. Me yasa suka faɗi wannan magana din? Lalle Allah duk wani abu kai ne ka sani ya Allah. Ba mu da ilimi mu ya Allah. Kuma kai mai hikima, duk abin da kai Allah akwai hikima a cikin ta. Dan adam ya sani ko bai sani ba. Shine jimlar magana innaka anta al-alim al-hakim. Lalle kai Allah kai ne ainihin masani kuma kai ne mai hikima. An bin jannan ka kalli jimla ɗin nan. An mar taukidi bi inna da kuma an damir al-fasl inna innaka, sai kuma ka ce anta. Ma'anar shi kenan innaka zul ilmi al-wasi al-shamil, innaka antal alim al-hakim. Kaga harfin taukidi da kuma damir al-fasl, ma'anar shi kenan dai innaka zul ilm, lalle kai Allah kai ma'abocin ilimi ne, alwasi ilimin kuma mai faɗi, ashamil wanda ya gama kowane irin abu, al-muhit bil madi, ilmin Allah ya kewaye abin da ya shuɗe, wal hadir da abin da ake cikin shi a yanzu, wal mustaqbal da kuma abin da zai zo nan gaba, duk Allah ya sani daga shi ma'anar ne innaka anta al alim din, abin da suke nufi na mala'iku din, kai zul ilmu ne, al wasi ash-shamil al muhit bil madi Wal hadir wal mustaqbal. Mana ya gama komai kenan ya Allah. Daka abin da ya shuɗe Allah ka sani, kuma sani faɗaɗɗen sani gamamme. Abin da ake cikin shi a yanzu Allah ka sani faɗaɗɗen sani gamammen sani. Sannan abin da ya zo nan gaba Allah ka san shi faɗaɗɗen sani kuma gamammen sani duka ake. Daka babu wani kwari, babu wata naƙasa a cikin ilimin ka ya Allah. Mun karanta a baya ko a can. Shi Allah ta'ala munazzahun anin naqas fi ilmihi la ya'tarihi nisyan. Ko man ta ba ta bijira ilimin Allah ba ta bujin shaka ne ko ta naƙasa ko wani gurɓata a cikin ilimin Allah, babu wannan abin da ake. Daka abin da mala'ikun suke nufi ke. An bayyana wannan ko? To wannan al'alim, al'alim ismun ne min asma'illah, suna ne daga sunayen Allah, kuma a cikin shi aka fitar da sifa ta an al'ilm. Allah yana da ilimi. Al'alim suna Allah ne. Haka nan ma ya zo a ƙur'ani innaka anta al'alim suna Allah ne. Haka ma al'alim suna Allah ne. Al'allam suna Allah ne. Duka suna magana ne akan ilimi. Al'alim akan siga ta ani alfa'il, shi ma siga ta mubalaga. Al'allam shi ma mubalaga. Al'alim kuma masani. Alfa'il shine mai ilimin, mai ba da ilimin, mai aiwatar da ilimin. Duk Allah haka yake da shi. An bayyana wannan ko? Haka nan wajen Allah ya ce innaka antal alimul hakim. Haka nan kamar da Allah ta'ala ya ce wa imma yanzighannaka minash shaitan nazghun fasta'iz billahi innahu huwas sami' al alim. Haka sunan Allah kenan ko? Kamar inda Allah ta'ala ya ce huwa Allahu alladhi la ilaha illa huwa alimul ghaibi wash shahada huwa ar-rahmanur rahim. Alimul ghaibi ai alim kenan ko? Shi ma sunan Allah ne, alimul ghaibi wash shahada huwa ar-rahman ar-rahim. Da kuma inda Allah ta'ala yake cewa alam ya'lamu anna Allah ya'lamu sirrahum wa najwahum. Ashe ba san cewa Allah ta'ala ya san abin da suka koyi da kuma abin da suka ganawa da shi ba. Wa anna Allah allamul ghuyub. Kaga al-alim, al-alim, al-allam duka zaka ga a cikin Alqur'ani mai girma, sannan kuma dukkan suna nuni akan ilimin Allah. Duk suna nuni akan ilimin Allah duk gabaki ɗayan su duka ake. An bayyana wannan? To wannan jumla al-alim ɗin nan tana nunin cewa Allahu war rabbu shine ubangiji al-alim, masani bi kulli shay'in, ga kowane abu. Duk abin da Allah ta'ala ya halitta, ar-rabbu din, duk abin da Allah din ya halitta, duk abin da Allah ya halitta gabaki ɗayan su Allah ta'ala ya san da su, ba wani abu da yake koyo Allah. Shine ake magana Allahu huwa ar-rabb al-alim. Ar-rabb wanda yake nan bayan shi ya halice su kuma yake ba su abin da suke buƙata na rayuwa. Duk halittun Allah ba wanda ya san yawansu, Allah ya san yawansu kuma ya san su, ya san bukatun kowanne kuma yana ba kowanne abin da yake da buƙata. Allah ya san wannan abu. Allazi ahada bi kulli shay'in ilma, wanda ilmin Allah ya kewaye kowanne abu. Wa ahsa kulli shay'in adada, sannan ma kowanne abu Allah ta'ala ya san adadin shi, ya san lissafin shi. Duk Allah ta'ala ya san wannan. Al-alim bi kulli shay, masani ga kowane abu. Allazi la yakhfa alayhi shay, babu wani abu da yake boyuwa ga ainihin Allah fil ardi wala fis sama, a ƙasa ko sama. Ahata ilmu bil alam al alawi, ilmin Allah ya kewaye duniya ta sama, wal alam as-sufl, da kuma duniya ta ƙasan nan. Duk Allah ta'ala ilmin shi ya kewaye kowane abu duka ake. Alladhi ya'lamu az-zawahir wal bawatin, Allah ta'ala ya san abin da yake bayyana da abin da yake ɓoye, wal awail wal awakhir, Allah ya san farko ya san ƙarshe, wal jahr wa ma yakhfa, Allah ta'ala ya san abin da aka bayyana da abin da aka ɓoye, duk Allah ta'ala ya sani. Wannan shine abin da mala'iku suke nufi innaka anta al-alim din. Lalle kai Allah ta'ala masani ne, babu wani abin da yake boya gare ki. Haka wannan shine dai a dunkule zul ilm al-wasi ash-shamil al-muhit bil madi wal hadir wal mustaqbal. Da yake da wannan ya Allah da kai ma abucin ilimi ne faɗaɗɗa gamamme kewayayye ga abin da ya shuɗe da abin da ake ciki yanzu da kuma abin da zai zo nan gaba, duk Allah ta'ala ka sani. Haka suka miƙa wuya zuwa ga Allah. Idan kai tawazu irin wannan, Allah ta'ala sai sanar da kai abin da baka sani ba.
Sai sanar da kai abin da baka sani ba. To kowane suna na Allah da ya zo a cikin Alkur'ani mai girma ko a cikin hadisin manzo sallallahu alaihi wa alihi sallam, hadisi ingantacce, ka yadda sunan Allah. Mu wajen Ahlus sunna wal jama'a, Allah ta'ala yana da suna, yana da sifofi. Sabanin jahmiya. Jahmiya sun tafi akan cewa Allah bai da suna, bai da sifofi duka ake. Mu'tazila suka ce Allah na da suna amma bai da sifa. An bayyana wannan kusan Asha'ira, Maturidiya, Kullabiya suka tabbatarwa Allah ta'ala sifatul ma, suka tabbatarwa Allah duka sunayen shi, amma sifatul ma'ani suka tabbatar da guda bakwai, duk sauran su musu tawili, sai kore su. Amma mu ahli sunna duk sunayen Allah mun iman da su, duk siffofin Allah mun iman da su. Sannan ma kowane suna akwai siffa a cikin shi. Kaga wannan sunan an yi al-alim, akwai siffa ta al-ilmu a cikin shi. Sunan Allah al-alimu, kuma siffa Allah shine siffa shi da ilimi, akwai ilimi a cikin ta. To kowane suna na Allah ta'ala akwai bauta da aka ce mai a ciki. Za mu yi amfani da su wajen roƙon Allah da su. Walillahi al-asma'ul husna fad'uhu biha. Lalle Allah yana da suna mafi kyau, ku roƙi Allah da waɗannan sunaye ɗin. To wannan suna al-alim, yaya zan bauta wa Allah da wannan suna na al-alim? Kaifa nata'abbadullah bismi al-alim? Dan akwai bautar Allah a ciki. Allah ta'ala ya bautar da mu da wannan suna nashi al-alim din. Ya zan bauta Allah da wannan suna nashi al-alim? An bayyana wannan ko? Anna Allah al-alim, lalle Allah lamsan masani ne shi, yuhibbu asma'u, Allah na son sunayen shi, wa sifatahu, yana son sifofin shi, wa yuhibbu min ibadihi, sannan kuma Allah yana so daga bayan shi an yattasifu bi ba'diha, su siffantu da sashin sunayen shi, ba duka ba. Wa abuduhu bi kulliha, sannan su bauta Allah da dukkan sunayen shi. Wa abuduhu bi kulliha bi mujiba, su ainihin bautawa Allah da abin da sunayen Allah suke wajabtawa, suke nuni ake. To wannan sunan Allah al-alim, an bauta da bautawa Allah da abin da sunan al-alim yake hukuntawa, yake wajabtawa. An bayyana nan ko? Allah na cewa walillahi al-asmaul husna fad'uhu biha wa dharul ladina yulhiduna fi asma'ihi sayajzauna ma kanu ya'malu. Lalle Allah yana da suna mafi kyau, ku roki Allah da su. Wasu ce fad'uhu biha, ku bautawa Allah da wannan sunaye din. An bayyana nan ko? Fad'uhu biha, du'aul mas'ala, du'aul ibada. Ku bautawa Allah da wannan sunayen, sannan kuma ku roki Allah da wannan sunaye din. Wa zarul ladina yulhiduna fi asma'i, ku bar waɗanda suke ilhadi a cikin sunayen Allah. Yace sai zauna ma kanu ya'malu, da sannu za a saka musu abin da suke aikatawa, za a saka musu akan wannan. An bayyana wannan ko? Ka kenan Allah ta'ala yana son sunayen shi, yana kuma son siffofinsa, sannan kuma Allah din yana son bayan su siffantu da sunan nashi. To idan mun san wannan, in mun san wannan, to hanyar bauta daga sunan al'alim ɗin nan shine anna awwalal wajib alaina, farkon wajibi akan mu mutane, dalabul ilm, shine neman ilimi. Amma wannan ko? Shine neman ilimi. To idan ka tashi kana zuwa makaranta wajen neman ilimi, dan neman ilimi din so da sauƙi na addinin nan an kawo ta fuskoki daban-daban, kuma duk a cikin wannan sauƙi din wallahi zaka iya ba ɗayan da ba zaka iya, zaka iya ɗaya daga cikin su. Tashi kullun ka zo makaranta ka sa littafi a gaban malami daga bango zuwa bango, wannan sai wanda Allah ya zaba, kuma ya ɗauki wannan har zuwa mutuwar shi. Ko kullun yana cikin nazari daga bango zuwa bango, wannan sai wanda Allah shi ma hanyar neman ilimi ne wannan. In ba za ka iya wannan ba, to ka zo makarantar ka dinga saurara. Awa ɗaya da ake yi an ake karatu a unguwanku, ka zauna kana jin karatu, shi ma neman karatu ne. Sannan kuma ka dinga tambaya. A cikin ukun nan wanne ne ba zai iya ko ɗaya daga cikin wannan ba? Sai dan kai kurma ne, bebe ne kai, makaho ne kai, sai dan kan zo summun bukmun umyun.
Shi ne zaka iya gaske uku nan ba ko? Shi wannan summun bukumun ummi ɗin nan yana da uzuri a wajen Allah shi. Wannan Ibn Qayyim Jawziya ya kawo bayanin shi a cikin Tariqul Hijratayn. Ko babu Tariqul Hijratayn kenan ko? Babu sa'adatayn. Akwai mutane irin wa'annan duka. Halitta haka Allah ya halicce su. Ba sa ji, ba sa gani, ba sa magana. Ya hukunci su yake su wa'annan mutane? To ga wa'annan hanya uku ɗin nan, wallahi zaka iya nemi a cikin su hakan. Kar ka aikata wani abu sai ka tambaya. Wala yahillu lahu an yaf'ala fi'lan hatta ya'lama hukm Allah bi. Fas'alu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Wa qur rabbi zidni ilma. Dan kowane lokaci duka ake. Hanya uku ɗin nan lalle zaka iya samu ɗaya daga cikin su dan ka sami ilimi a kansu. Daka bautar Allah da zaka yi da wannan suna na al-alim ɗin nan shine wajibi ne akan kowanne ɗaya daga cikin mu musulmi ya nemi ilimi. Ilimin nan kuma ilimin da yake na farilla ayin ɗinka. Awwal ma yajibu al mukallaf tasih imani shine tauhidi. Wajibi ne kowanne ɗaya daga cikin ɗaya kuma ya san waye ubangijin shi. Summa ma'arifatu ma yusli bihi fardu aini, tace ka akami salati wa maza wasiyami wa tahara ko kamar kun kutan sallah, kamar azumi da tsarki. Kaga wannan azumi, duk talauci sai kai azumi, duk talauci ka sai kai sallah, duk talaucin ka sai kai alwala, kai wankan janaba, mace haila da nifasi ko sai dai wannan dole ake. A wannan farilla aini wannan bai zai ɗauke maka sai ka koyi wannan abin dole dan ka bauta Allah da shi. Haka shine farkon wajibi akan ka. Bisa ma Allah ta'ala ce wal asr innal insana lafi khusr. Lalle mutum yana cikin hasara, sai ya kawo siffa guda huɗu. In ka siffanci da hudun nan baka cikin hasara. Tace illal ladina amanu, shine al-ilm, waɗanda suke ilimi. Ilimin nan kuma kashi uku: ma'rifatul rabb, ma'rifatul nabi, ma'rifatul din al-islam bil adilla. Wa amilu salihat, ya aiki da ilimin shi. Wa tawasaw bil haqq, ya kira wani zuwa ga addini. Wa tawasaw bis kuma ya haƙuri. Wani abu guda huɗu wanda in wanda ya siffanta abun nan guda huɗu ya fita daga cikin hasara, amma duk dan adam yana cikin hasara. Wanda ya siffanci da abun nan guda huɗu ya fita daga cikin wannan hasara din. Kaga ashe kenan ba uzuri ne gare ka ce ba za ku yi karatu ba ko za ka yi bautan Allah cikin jahilci. Ce dai akwai hanyoyin nan guda uku aiko, kuma a cikin ukun nan lalle za ka iya ɗaya a cikin su. To shi ne a nan ka bauta wa Allah da ilimi, ka bauta Allah da sunan shi al-alim din. Shine wajibi ne gare ka talabul ilmi min al-alim, neman ilimi daga wajen waye? Al-alim. Waye alim? Shine Allah. Hanyar kuma da zaka bi shine ka bi malamai, sai ka samu karatu da wajen ilimi, kai ba asbabu, Allah sai ba karatu. Yanzu zaka bauta mushi zaka samu wani. Me yasa haka yake akuwa? Li'annahu la yumkin ibadatullah, ba shi ba bautan Allah bima shara'u, da abin da Allah ta'ala shar'anta mana, illa ba'da ma'arfati, sai bayan ka san Allah tukun. Wa ma'rifatu dini, sai muka san addinin sa. Wa ma'rifatu ma yuhibbu wa yardahu, sai kuma ka san abin da Allah yake so ya yarda da shi. To ya za a yi ka san Allah? Sai ka je ka koyi ilimi. Ya za a yi ka san addinin shi? Sai ka je ka koyi ilimi. Ya za a yi ka san abin da Allah yake so kuma yarda da shi? Sai ka je ka koyi ilimi. Sai ka san wannan abin dole tukunna ake. An bincin nan ko? Kuma ya za a yi ka san abin da Allah yake ki kuma bai san shi, haka nisanta, sai ka je ka koyi ilimi. Kaga shi yana tafiya neman ilimin ka ɗin nan, kana bautan Allah ne da sunan Allah al-alim ɗin nan. Ka haɗa ki sunan wannan Allah ne al-alim, kana rayar da shi kuma kana bautan Allah da shi. Dan zuwan ka wajen karatu kana rayar da wannan sunan kuma kana bautan Allah da wannan sunan. Dan duk wani sunan Allah, Allah ta'ala ya bautar da mu da shi. Walillahi al-asmaul husna fad'uhu biha fa'buduhu biha. Ku bauta mishi da su. Duk sunan Allah ku ɗauke su ku bauta Allah da su duka. Kamar neman arziki sunan Allah ar-Razzaq. Ya zaka bauta Allah da ar-Razzaq? Ka sa a ranka Allah yake arzitawa. Sai maka bi hanyar neman kuɗin, sana'o'i daban-daban da ka yi su. To shine kana bauta Allah da wannan suna ar-Razzaq. Ba zama zaka a gida ba ka ce Allah mai arta ne, Allah ka bani arziki zauna, a'a, ba zai haka ne. Sai ka fita tukunna, yanda kan zaka fita ka je ka nemi arziki, haka ma fita ka je ka nemi ilimi shi ma. An bayyana wannan ko? Tace wa talabul ilm min a'zam ibadat. Neman ilimi yana daga cikin mafi girman ibadoji duka ake. An bayyana wannan ko? Aka ce sal rabbak al ilma ko sal rabbak al alim bi kulli shay. Ka roki Ubangijinka masanin kowane abu An yu'allimaka, ya sanar da kai ma yanfa'uka, abin zai amfana da kai, wa an yanfa'aka, sannan kuma Allah ta'ala ya amfana da kai bima allamaka, da abin da ya sanar da kai, wa an yarzuquka min fadli, sannan kuma Allah ta'ala ya azurta ka daga fallan shi, wa ilmihi, da kuma ilmin shi. Duk ka tashi da wannan abu zaka samu. Sai ce fa ta'ala Allahu al-malikul haq wala ta'jal bil qur'an min qabl an yuqda alayka wahyi. Fa ta'ala Allah, Allah ta'ala ya ɗaukaka, al-malikul haq, shi mamallaki na gaskiya. Kada kai gaggawa da karanta alqur'ani kafin a ƙara wahayin shi gare ka. Ka ce wa qur rabbi zidni ilma, aka ga manzo Allah. Kullun ka roki Allah ta'ala ya ƙara maka ilimi, kullun Allah ya ƙara maka ilimi. Abinda baka san, dan in ka bauta Allah akan jahilci, bayan da Allah ta'ala ba zai amsa bautar ka ba, Allah ba zai amsa ba. In dai ka bauta wa Allah akan jahilci ba yanda ya ce a bauta mishi ba, Allah ba zai amsa ba duka. Haka shikenan, sai ka bautu da sunan Allah al'alim, ka je ka nemi karatu ta wannan hanyoyin da kake. An fahimci wannan ko? Sannan suka ce kuma innaka anta al'alimu, sai ka ce alhakim. Shi ma sunan Allah ya alhakim din. An kira sunan Allah, an kira Allah alhakim a cikin alqur'ani, an kira shi alhakim, an kira shi alhakam, duk sunan shi ne duka ake. Min da Allah ta'ala ya ce yusabbihu lillahi ma fis samawati wa ma fil ard al-malikul quddus, ya ce alhakim. Na kuma ya ce innaka anta al-alim al-hakim kenan ko? Sannan kuma Allah ta'ala ya kira kai da sunan al-hakim a cikin alqur'ani, yana cewa wattabi ma yuha ilayka wasbir hatta yahkumullah wa huwa khairul hakimina. Hakim, huwa khairul hakimin. Yace wattabi ma yuha ilayka, ka bi abin da aka maka wahayi, wasbir, ka yi haƙuri, hatta yahkumullah, har Allah ta'ala ya yanke hukunci, huwa khairul hakimi. Allah ta'ala shine fiyayyen mai yanke hukunci. Sannan Allah ta'ala ya kira kanshi al-hakamu, afa ghairullahi abghi hakman wa huwa alladhi anzala ilaykum alkitaba mufassala. Afa ghairullahi abghi hakam, yanzu Allah ta'ala yake nake nema yanzu mai hukunci hakaman. Afa ghairullahi abghi hakaman ko? Shi ma haka misali ke, duk sunan Allah ne duka. Duk an kira Allah da wannan, kuma an siffanta shi da wannan duka ake. An bayyana wannan ko? Haka shi ma yake. To wannan suna alhakim shi ma dai yana nuna mana akan cewa Allahu huwal hakim alladhi yad'u shay fi mawdi'i. Allah shine mai hikima wanda yake sanya wani abu a inda ya kamata ya sanya shi. Duk abin da ga Allah ta'ala akwai hikima a cikin ta, kuma ya sanya shi inda ya dace. Shi ne kira alhakim. Mana alhakim huwa alladhi yad'u shay fi mawdi'i. Shi ne wanda yake sanya abu a inda ya tace ya ajiye shi. Wa yatqin sun a kulla shay, kuma yake kyautata sana'anta kowane abu. Wa bi qudrati wa hikmati, da kudurar shi da kuma hikimar shi. An mai jannan ko? Sannan kuma Allah ta'ala al-hakim alladhi la yadkhul fi tadbirihi khalal wala zalal wala naqas. Allah ta'ala al-hakim, duk abin da Allah ta'ala yake tadbirin shi, yake sarrafawa, yake halitta, babu wani gurbata ko na ƙasa da yake shiga cikin shi. Duk abin da Allah ta'ala in ka kalle shi ya dace da Allah ya shaka. Mu ƴan adam da Allah ta'ala da ƙafafuwan nan guda biyu da hannaye yanda ya surunta maka nan ya dace da mu haka. Dabba mai tafiya da ƙafa guda huɗu, masu jan ciki, masu murginawa, za ka da an ka duk Allah ta'ala ya dace da su haka. A irin ɗabi'arsu, za su samu abinci, za su rayu, duk ya dace gare su. Zaka ba wani abu na halittan Allah za ka kalla ka ci akwai gurɓata a cikin shi, akwai naƙasu a cikin shi, babu shi. Yanda ya halitta ɗin nan, ba ina maganin cewa in Allah ya halicci mutum ba za a samu naƙasa tare da ɗan adam ɗin ba, zai iya samun karyewa, zai samu ciwo, a'a, amma halitta ake magana ɗan adam da ake asalin shi yayi shi, yanda Allah ya halicce shi, aka mishi hanci a saman goshi, a saman fuskan shi, ga idanu a saman hanci, sannan ga baki ƙasan hanci, ga kunnuwa a gefe, ga kai a sama akan wuya, sauransu aka ga ya dace hakan. Amma za samu ɗan adam za ga wani gurgu bai da ido, a ga na ƙasa ce ta bijiro mishi misali ke, amma dai yanda Allah ya halicci ɗan adam, yanayin tsarin halittar shi aka yi duka ba na a cikin wannan duka ake.
Sannan kuma ila wajen halitta ke tadbir din shi. Haka ne Allah ta'ala al-hakim fi aqwali wa af'ali. Allah ta'ala mai hikima ne a cikin zantukan shi da ayyukan shi. Allazi yadul ashiya fi mahalliha, yana sanya abubuwa a mahallinsu, bi hikimati wa rahmati, da hikimar shi da rahmar shi, wa ilmi da ilminsa, allazi yahkum baina ibadihi bil qist, wanda yake tsakanin bayan shi da ani adalci. Sannan kuma Allah ta'ala shine annafiz hukmuhu fi mulki, wanda yake zartar da hukunci a cikin mulkin shi. Sannan kuma Allah din allazi yahkum la mu'aqibal hukmi, shi yake hukunci, ba mutumin da sai bai hukuncin Allah, shi yake haka ne. Min da Allah ta'ala yake cewa awalam yaru anna na'ti al-ardha nanqusuha min atrafiha wallahu yahkum la mu'aqibal hukmi wa huwa samiul hisab. Awalam yaru, ashe ba su gani ba, anna na'ti al-ardha, mukan je wa ƙasa, nanqusuha, mu tauye ta, min atrafiha. Fassar Ibn Abbas a wannan aya din shine yanda Allah ta'ala ke ɗaukar rayukan malamai. Ɗaukar rayukan malamai ana tauye ƙasa kenan, ta lallace. Na'atil arda, an binci wannan ko? Yake magana na nuqusa min atrafiha, ɗaukar rayukan malamai kenan. Ba su gama na haka ba, mun ɗauki rayukan su duka ake ana duk lokacin malami ya rasu an toye ƙasa kenan. Sai ce wallahu yahkum la mu'aqqib li hukmi. Allah ta'ala ya shi yake hukunci, ba mai bi hukunci Allah. Me yasa yake kaza, me yasa ba mai bi haka mi oi aka ce ko mi gaba ki ɗin. Sannan kuma Allah ta'ala mai gaggawan hisabi ne shi. An bin jannan ko? Sannan kuma Allah ɗin alhakim, shi mai hikima ne, alladhi ahkama makhluqat, wanda ya kyautata duk halittu, wal umur, da al'amura, wa mana'aha an al-khuruj an hukumi. Duk wasu abubuwa na halittun Allah, Allah ta'ala ya hana su daga cikin hukuncin shi. Duk hukuncin Allah a cikin tafiya ake, ba wanda isa da fita daga cikin hukuncin Allah. Yanda Allah ta'ala ya hukunta haka za ta ba akan su, ba mai fita a ciki. Sannan kuma shine al-hakim al-qahir, shine mai hukunci kuma rinjayi, alladhi qahhara jami'al makhluqat, wanda ya rinjayi dukkan halittu, ala muradi, akan manufar shi. Wannan murad al-kauni al-qadari, al-irada kauniya qadariyya, ita Allah ta'ala rinjayi mu akai. Ba irada diniya shar'iyya ba, irada kauniya qadariyya. Allah ta'ala ya rinjaye mu. Abinda Allah ta'ala ya hukunta, ga yanda dan adam zai kasance, ga yanda akuya za ta kasance, ga yanda raƙumi zai kasance, ga yanda haka Allah ta'ala rinjaye, babu yanda za a yi a canja, haka abin zai tafi akai, babu canji a cikin wannan. An fahimci wannan ko? Shi Allah yake da wannan duka. Sai yana cewa ya khluqu ma yasha subhanahu huwal wahidul qahhar. Allah ta'ala yana halittan abin da ya ga dama. Allah din shine makaɗaici kuma rinjaye. Abin da na halitta Allah ta'ala shi zai halitta daga shine makaɗaici kuma Allah shine marinjaye. To mu tsaya nan insha Allah, zuwa gaba sai mu dora ku in Allah ya so yarda. An tuna mu lokaci ya riga, Allah ya kai mu wannan nan.
Alhamdulillah, Allah ya saka mana da alheri, ya amfani da mu daga abin da muka saurara a wannan lokaci. Na tambaya ta farko anan ake cewa, assalamu alaikum, na Allah malam, muna buƙatar cikakken bayani akan stock exchange, bonds, CBN asset, forex, shares. Allah ya saka da alheri.
Wannan ai tattaro su da yawa, ban iya riƙewa. Karatu a hankali miji.
Dan Allah malam, muna buƙatar cikakken bayani akan stock exchange.
To, stock exchange dai kasuwa ce ta hada-hada hannun jari. Ana sayan, an san hannun jari ai ko? Za ga ce Dangote ya sai da hannun jarin shi. Sannan kuma su ne suke tsayawa tsakanin mai siyan hannun jarin da kuma kamfani. Masu aiki a cikin wajen su ake kiransu brokers, su kuma stock brokers ake kiransu daga ake. Haka idan ka sai hannun jari, za ka je wajen su ka rijista tare da su, su baka an certificate. Wajen an so maka ribanka, dividend kenan daga wajen kamfanin, a sarrafa ya koma kuɗi. Sannan kuma in kana buƙatan ka sai da hannun jarinka, za ka je wajen su ne, su nemo ka mai siye ya siya a wajenka. Amin wannan ko? Ko kuma mutumin da yake buƙata ya sai hannun jari, kamfani su riga su sai da hannun jarin su, zai je wajen su, yana buƙatar hannun jari, sai su bincika yake so ya sai da nashi, sai su siya, a yi canji tsakanin kai da su. Su ne amfanin su misali kenan, kasuwanci suke su ma akai ko? Da haka babu haramci da yake cikin wannan duka insha Allah.
Sai bonds.
To shi kuma bonds da ke magana a kai, kamar ka ce loan a banki.
Banki za su baka bashi, amma shar'i sai kana da account tare da su, kuma account ɗin nan sai a ɗauki adadin wasu shekaru tukuna ake sannan su baka. To shi ma wannan stock exchange ɗin, shi ma kasuwa ta hararin hannun jari. To akwai mutumin da kamfanoni suna za su iya buƙatan wasu bashi, bai ku su je banki, sai su je wajen wa'annan brokers ɗin, suna buƙatan bashi. To nan bashin a nan ƙarin su shi suke kiran shi ainihin bonds suke kiran shi. Sannan kuma ba su baka ba tukuna sai kana da rajista tare da su, kuma kana hada-hada tare da su, sai su baka. Su ma suna ɗora ruwa kuma da kusan banki suke ɗora ruwa, shi ma ruwa a kai. Da haka kaka ci bashi a wajen sai akwai buƙata. In ka ci ba haramun ne misali kenan ko inda na banki da haka shi ma yake duka.
Sai CBN asset.
To shi ma CBN asset din shi ma nau'in kasuwanci ne. Wannan CBN suke da shi ma kamar sai da hannun jari ne, amma masu wannan hannun jarin kawai su ne babban bankin Najeriya. A lokacin suka ga kuɗi ya yi wa a hannun mutane kuma suna buƙatar su yi wani project, ba su buƙatar cire kuɗi su da shi, sai su tallata wa mutane su fita hannun jarinsu. Aƙalla a ce kowane hannun jari 10,000. Ai kuna ji ana magana wani abu na kira sukuk haka na sukuk. Idan kai na hanyar Yobe, Maiduguri, inda na je kenan, Yobe, Maiduguri, kamar irin su Gombe, na tafiya wuraren haka, za ka an yi manyan tituna an sa sukuk a jiki wannan abin da kake. To a wannan lokaci ne suna buƙatar su yi wani abu, su suka tallata abu. Mun ka sa hannun jarin ku a cikin shi, ko nawa ka siya, aƙalla kowane 10,000 za su biya ku tare da riba, za su biya ku tare da riba. Wannan shi ma ya halatta ba kuma a cikin shi duka ake kasuwanci za a yi da shi, ana biyan ku da shi duka. Shi ma ya fi aminci akan na sauran kamfanoni, dan na kamfani yana iya faɗuwa, sannan kuma a kamfanin a rufe shi. Amma su biyan su idan har kuɗi ya yi ƙasa za su iya ai kuɗin su ne za su bugawa akan an ciyo kuɗin don su biya kuɗin ku duka, haka kuma da riban ku duka ake. Zaka suna wannan abun, shi ma ya halatta, babu komai wannan. In ka sai hannun jari a cikin wannan abun, babu komai a cikin shi.
Na'am, sai forex.
Shi kuma forex shi ma nau'in kasuwanci ne, suna kiran shi foreign exchange shine hada-hada na kuɗin duniya duka ake. A yanzu ma idan ka shiga cikin internet haka na akwai platform za ka iya shiga cikin shi, ka yi rajista da kuɗinka naira, ka sai dala, dan dala ta ce kuɗin da kowane ƙarfi, sai ka sai dala da shi haka. To a nan wajen za ka dinga dubawa, kana kallon kuɗaɗen duniya kamar irin su euro, irin su pound misali kenan. Lokacin da ya ɗaga sai ka siya. An fahimci wannan ko? Idan ka siya ɗin, to za ka iya an cire kuɗinka da ka har da ribanka. Shi ma wannan kasuwanci ne, duk da akwai garari a cikin shi, lokaci ya ɗaga, lokaci ya ƙasa, cikin minti kaɗan zai ɗaga, cikin minti kaɗan zai ƙasa duka, za ka asara nan da nan duka. Wasu na suna ganin akwai garari a cikin shi, saboda wannan abin da yake cikin shi za ka tadda bai da tabbaci, haka shi yake zuwa duka. Allahu alam da haka abin yake duka ko?
Na'am, sai shares.
A shi sai ya riga ma da an sa shi ko hannun jari duka misali kenan.
Sai sanarwa a cikin ɗalibai wanda suke halarta wannan majalisi, wanda in ba manta ba Malam Muhammad Kabir Abu Rufaida ya ba da labarin shi, wanda ya rubuta gaba ɗaya tafsirin da ya gabata shigan tauce. Yau akan hanyar shi zuwa nan majalisin tafsiri ya yi accident.
To.
Ya samu hatsari a nan Alƙalawa kuma ya karya a cinya. Da haka yan uwa sai a sa shi a cikin addu'a, yanzu aka da shi wajen gyara insha Allah.
Allah ba shi lafiya, Allah ba shi lafiya, Allah ba shi lafiya, marasa lafiya Allah ba su lafiya ga ɗayan su duka ake. To subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.